Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana farkon wannan shekara ta 1439 bayan hijirar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ya nuna mana ƙarshenta. Yanzu saura 'yan awoyi mu fita daga wannan shekara. To muna gode wa Allah akan wannan baiwa da ya yi mana. Muna kiran 'yan uwa musulmi a yi ƙoƙari a yi amfani da rayuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya raya shi, to ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan dama ta rayuwa domin ƙara samun guziri a rayuwarsa. Lafiya da rai da dama da su ake yin amfani a samu guziri na lahira. Saboda haka nake kiran al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a yi ƙoƙari a yi amfani da damar da Allah ya bayar ta rayuwa, a yi ƙoƙari a yi amfani da damar da Allah ya bayar ta lafiya, a yi ƙoƙari a yi amfani da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar ta dama domin a yi ayyukan alkhairi saboda samun guzuri na gobe lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, ta ku yi guzuri ya jama'ar musulmi, domin mafificin guzuri shine tsoron Allah. Sadaka a yi ƙoƙari wannan shekara sabuwa da muke dab da kamawarta ta 1440 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, to mu yi ƙoƙari ‘yan uwa mu yi amfani da waɗannan mintuna, mu yi amfani da waɗannan awoyi, mu yi amfani da waɗannan kwanuka, mu yi amfani da waɗannan makonni, mu yi amfani da waɗannan watanni, mu tsaya tsayin daka, mu yi aiki wanda za mu samu sakamakonsa a lahira. Kyakkyawan aiki kuma shi ake samun kyakkyawan sakamako a kansa a lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi yana cewa igtanim khamsan qabla khamsin, kai ƙoƙari kai amfani da ribar abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su zo ma. Hayataka qabla mautika, kai ƙoƙari kai amfani da rayuwarka kafin mutuwarka ta zo. Wasihataka qabla suqumika, kai ƙoƙari kai amfani da lafiyarka kafin rashin lafiyarka ta zo. Wa shababaka qabla haramika, kai ƙoƙari kai amfani da samartakarka kafin tsufanka ya zo. Wa faragaka qabla shugulika, kai amfani da lokacin da kake da dama za ka iya yin wani abu kafin a shiga su zo maka. Rikice-rikice na safe daban, na rana daban, na yamma daban, Su zo su dabaibaye ka, ka kasa yin komai. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ginaka ƙabla faƙarika, wadatar da Allah ya baka kafin talauci ya zo ko kafin rashi ya zo ma. Ɗan uwa musulmi, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Lafiya ko rayuwa ita ce ta farko. A rayuwa ne ake sallah ta farilla da ta nafila a samu sakamakon ta gobe. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salat. Farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi a kansa ranar alkiyama ita ce sallah. Idan ta gyaru, to sai a karɓi sauran ayyuka gaba ɗaya. Idan kuwa sallah ta ɓaci, to ana kallon sauran ayyuka ma ba za su kai labari ba. Saboda ka yi ƙoƙari a rayuwa, duk shukulin da kake, duk kasuwancinka, duk aikinka, duk nomanka, duk kiwonka, duk irin ashigalin da kake na karatu, koyo ko koyarwa, ko tuƙi, ko wata harka ta mulki, ko wata harka ta taro, ko wani abu na mitin, to kada su hana ka ainihin sallah. Da zaran an ce Allahu Akbar, to kar kai wasa da wannan damar. Ka sani Allah ya fi wannan abin da kake girma kome. Ka bar wannan abin ka je kai sallah, ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Ka sani waɗanda suka rasu yanzu ba za su iya tashi su yi sallah ba, waɗanda suka rasu yanzu ba za su iya zuwa su yi karatu ba, waɗanda suka rasu suna da karatu yanzu ba za su iya koyarwa ba, waɗanda suka rasu yanzu ba za su iya neman kuɗin ba, waɗanda suka rasu babu wani motsi da za su iya yi yanzu. Don haka kai da kake da rayuwa, to ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sabuwar shekara wacce za ta kama, ka yi amfani da ita a wajen ƙara guzurinka ranar kiyama. Samartakarka, ka yi ƙoƙari kada ka tafiyar da ita a wajen kalle-kallen banza. Kar ka tafiyar da ƙuruciyarka, 'yan matancin kike, kar ki yadda ki tafiyar da su akan shiririta da shirme da soki burutsu da kalle-kallen banza da ainihin chatting a cikin abubuwa na banza da shirme. Kar ki yadda, kar ka yadda ka jefa kanka a cikin irin waɗannan matsalolin. Ya 'yan uwa musulmi, a yi amfani da lafiya. A sani cewa inda za ka gane ni'imar da Allah ya yi maka da yawa, ka riƙa zuwa asibitoci, ka je asibitoci, ka je gidan masu taɓin hankali, ka je ainihin wato gidan waɗanda su ne suka cusa wa kansu wannan taɓin na shaye-shaye, zuƙe-zuƙe, shaƙe-shaƙe. A je a ga yadda suke a Dawanau, a je ainihin Ɗorayi, ka tarar da yadda mutane suke, ka ga babban mutum ko limami ko malami ko alƙali ko attajiri ko wani mai mulki da ka je ka tarar da shi a Ɗorayi ya sukurkuce gaba ɗaya, ba shi da komai, ba zai iya komai ba. Ashe kai da kake da lafiya, to ka yi amfani da wannan lafiyar ka yi abin da zai zama maka alkhairi. Wannan hadisin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da matuƙar muhimmanci mu faɗakar da kanmu, mu faɗakar da jama'ar musulmi, mu yi amfani da waɗannan dama. Ya ‘yan uwa, ka yi tunani wannan shekara da ta gabata, me ka yi na alheri, ka gode wa Allah. Me ka yi ba na alheri ba, ka yi ƙoƙari ka tuba, ka yi ƙoƙari ka yi gyara wannan abun. Kar ka yadda wannan shekara mai zuwa ka ƙara faɗawa cikin irin wannan abun. Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda da shi, ya faɗa a cikin maganganunsa na hikima, yana cewa: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ku yi wa kanku hisabi, ku yi wa kanku bincike, ku yi wa kanku ainihin ƙwaƙwale da binkitar abubuwan da kuka yi a rayuwa tun kafin a yi muku hisabi. Saboda haka, ya 'yan uwa jama'ar musulmi, mu yi amfani da waɗannan damammaki da Allah subhanahu wata'ala ya bamu, mu yi amfani da su a yin aikin ƙwarai domin mu samu sakamako na ƙwarai. Kar mu manta, a hadisin Tirmidhi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana, yana ta: "La tazulu qadama abdin amama rabbihi yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in." Diga-digan bawa ba za su gushe ba A gaban Allah Ubangijin kowa ranar alkiyama, har sai an tambayi bawa dangane da abubuwa guda huɗu. An umrihi, sai an tambayi mutum dangane da rayuwarsa, fi ma afna, a cikin me ya ƙara da rayuwarsa. Za a tambayi mutum an shababihi, dangane da ƙuruciyarsa, ‘yan budurwa ce, ‘yan matancinta, za a tambaye su yaya aka yi, fi ma abla, a cikin me aka tsofar da wannan ƙuruciyar, wannan samartakar ya aka yi aka tsofar da ita, za a tambaye ka. Saboda haka za a tambaye mutum an ilmihi, dangane da iliminsa da ya yi a duniya, fi ma amila bi, me ya aikata da wannan ilimin nasa. Za a tambaye mutum an malihi, dangane da dukiyar da ya samu a duniya, duk kobo, da yawa wasu ba su san kobo ba, duk ɗari, da yawa wasu ba san ɗari ba, duk naira, duk dala, duk riyal, duk pound, duk Deutschmark, duk ainihin wato euro, duk riyalai, kowane irin kuɗi dai da ka kashe a duniya, to ka sani ko biliyan nawa ka tara, ko miliyan nawa ka ita, wallahi sai an tambaye ka a gaban Allah subhanahu wataala min ayin naktasabahu. Za a tambaye mutum a ina ya samu wannan kuɗin. Wannan tambayar a idan an gama gaba ɗaya, to za a dawo da waɗanda aka yadda da su, su za a ƙara dawo da su gefe guda. Dama waɗanda ba a yadda da su ya kai ka samu ba suna gefe guda, su ne makamashin ƙona ka. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma waɗanda aka yadda da yadda ka same su, to su ne ma ake maganar fa za a tattara su. Kuma yanzu tambaya bi za a tambaye ka fi ma anfaqa, a cikin me ka kashe su, yaya kai da su. Za a tambaye ka abin da aka baka kiwo. Ya ɗan uwa musulmi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Gaba ɗayan ku masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Shugaba, tun daga shugaban ƙasa da shugaban jiha da shugaban wata ƙaramar hukuma da minista da ainihin kwamishina da wani darakta da wani famsek da wani ainihin wato shugaba, tun daga sarki ko alkali ko hakimi ko dagaci ko wani mai unguwa ko shugaban gida, wallahi sai an tambayi kowa dangane da abin da aka ba shi kiwo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce za a tambayi ainihin wato rajul an rajul, za a tambaye shi mutum an ahli baitihi, dangane da mutanen gidansa, yaya yayi da su. Za a tambayi matsayin da ya kiyaye a wajen ainihin gudanar da lamarin waɗannan iyalan nasa. Ita ma uwar gida za a tambaye ta ainihin dangane da mijinta da dukiyar mijinta da kayan mijinta. Za a tambaye ta yaya kika yi da wannan kiwon da aka baki. Sannan yaron gida dangane da sito na mai gidansa ko kantin mai gidansa ko gidan gonar mai gidansa ko wata harka ta mai gidansa, shi ma za a tambaye shi dangane da abin da aka ba shi kiwo. Wallahi kowa za a tambaye shi dangane da abin da aka ba shi kiwon, ya yi kiwon wannan abin. Saboda ka ya jama'ar musulmi, wannan shekara da muke ban kwana da ita da wannan mai zuwa, wajibi ne in faɗakar da kaina, in faɗakar da 'yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu cewa mu yi ƙoƙari mu yi amfani da waɗannan abubuwan, domin mu ne ainihin za a tambaya, ba wani za a tambaya dangane da abin da kai ba. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagora. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu ikon amfani da lafiyarmu, Allah ya ba mu wadata, ya ba mu ikon yin amfani na alkhairi da wannan dukiyar tamu da wannan wadatar tamu. Allah ka ba mu dama, ka ba mu ikon yin amfani da wannan damar a wajen ayyuka wanda za su zama mana alkhairi a duniyarmu da lahirarmu. Ɗan uwa, ba zan rufe magana ta ba sai na taɓo abubuwa guda uku. Kar mu wasa da yi wa 'ya'yanmu addu'a.
Allah subhanahu wataala ya shirya mana su, Allah ya ɗora mana su akan tabarki madaidaici. Samarinmu da 'yan matanmu, Allah muna roƙonka don albarkar ibadar da aka yi a ɗakin harami na Makka da ɗakin harami na Madina tun daga lokacin da aka yi su har izuwa yau ila yawmil qiyamati, duk abin da aka yi na ibada a wannan wajen, don albarkar wannan abin da aka yi na ibada, Allah muna roƙonka ka yi jagoranci samarinmu da 'yan matanmu, ka ɗora mana su a kan tabarki madaidaici. Waɗanda suke da matsaloli, Allah ka yaye musu. 'Yan mata marasa aure, Allah muna roƙon ka ba su mazajen aure na ƙwarai. Samarin da suke son yin aure, Allah ka ba su 'yan mata na ƙwarai su aura, dan albarkar Alƙur'ani, dan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ba zan gushe ba ina neman addu'a da jama'a gaba ɗaya, mu yi wa shugabanninmu na ƙasa gaba ɗaya addu'a, mu musu addu'a, Allah ya ɗora mana su akan tafarki madaidaici. Tun daga shugaban ƙasa da gwamnoni da ciyamomi da kwamishinoni da ministoci da daraktoci da dukkan wanda yake da wani jagoranci, sarakuna da masu unguwanni da alƙalai da 'yan sanda da sojoji da immigration da custom da kowane mai yin wani aiki da 'yan Hizba da 'yan Karota da 'yan ainihin wato civil defense da 'yan ainihin wato masu harkar zaman lafiya ɗin nan, kai da kowa ma da kowa. Allah maɗaukakin sarki kai musu jagora a wajen yin abin da shi ne daidai, mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali a ƙasarmu. Ba zan gushe ba ina nemarwa malamanmu masu koyarwa a makarantu da ɗalibai masu koyon karatu, Allah kai musu jagora a wajen koyarwa, Allah kai musu jagora a wajen koyo, dan albarka Alƙur'ani, dan albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu nutsuwa, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah, ƙasar nan tamu Najeriya, ba mu da wata, ba mu da inda za mu, a nan muke rayuwa, muna neman arzikin Allah ya yi mana arzikin zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali. Abubuwan da muka sa a gaba na sha'anin zaɓe, Allah kar ka bar mu da dabaranmu, Allah ka zaɓar mana shugabanni na ƙwarai, Allah ka zaɓar mana mutane na ƙwarai, Allah ka zaɓar mana waɗanda za su yi mana jagoranci kyakkyawa. Allah kar ka bar mu da zaɓinmu, kar ka bar mu da iyawarmu, Allah kar ka bar mu da ainihin iyawarmu, ka zaɓar mana mutanen ƙwarai. Duk abin da za a yi na harkokin zaɓe da harkokin kamfen da harkokin duk abin da za a yi a wannan sabuwar shekara da za ta kama, Allah muna roƙonka, Allah ka tabbatar da alkhairai a cikin waɗannan harkoki. Su masu neman komawa, Allah idan komawarsu ita ce alkhairi, Allah ka mayar da su. Idan komawarsu ba alkhairi ba ce, Allah waɗanda suke nema in su ne alkhairi, to Allah ɗora su akan wannan matsayin. Allah subhanahu wataala ya baiwa wanda ya rasa haƙuri da yarda, waɗanda kuma za ka ɗora, Allah ka ba su damar yin abin da ya dace. Ana buƙatar hasken lantarki domin kamfanoni su samu damar aiki. Ana buƙatar hasken lantarki domin samari da 'yan mata da mutane a gida su samu ainihin wato damar gudanar da sana'o'i kala-kala domin dukiya ta wadatu a hannun al'umma. Ana buƙatar ainihin wato gyara hanyoyi, ana buƙatar ruwan sha, ana buƙatar harkar lafiya, ana buƙatar tarbiyya, ana buƙatar abubuwa na tsaro. Duk wannan sha'anin wutar yana da tasiri a wajen waɗannan abubuwan. Allah muna roƙonka ka yi mana wannan baiwar dan albarka Alƙur'ani, dan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu neman haddar Qur'ani, Allah ka ba su. Masu neman haddar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba su. Masu neman ilimin fiqhu, Allah ka ba su. Masu neman ilimin zamani, turanci, lissafi, ainihin wato masu harkar neman zama likitoci, masu neman zama injiniyoyi, masu neman zama ainihin wato masu tuƙin jirgin sama, masu neman zama ainihin wato masu tuƙin jirgin ruwa, masu neman zama manyan 'yan kasuwa, Allah subhanahu wataala muna roƙonka ka yi musu buɗi, ka ba su ganewa, ka ba su fahimta, ka ba su iyawa, ka horewa wanda ba shi da kuɗin makaranta, Allah ka ba shi kuɗin da zai biya makaranta.
Ko ka kawo wanda zai ɗauki nauyinsa a wajen zuwa makaranta, don albarka Alƙur'ani, albarka manzo Allah sallallahu alaihi. Abu na ƙarshe, ina kiran ga dukkan wanda ya ga wannan saƙo namu ya muna addu'a. Muna da 'ya'ya, muna da jikoki, muna da ɗalibai, muna da makarantu waɗanda muka kafa muke rena al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba su ganewa, Allah ka ba su fahimta, Allah ka ba su ainihin nutsuwa da kwanciyar hankali domin samun duk abin da suke nema na ilimi. A ƙarshe muna addu'a ga iyayenmu da suka haife mu, suka rene mu, suka yi mana tarbiyya, suka ɗora mu akan tabarki madaidaici. Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna yi musu addu'a, muna kira kuma kowa ya yi wa iyayensa addu'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, yana cewa innar rajula la turfa'u darajatuhu fil janna. Wallahi mutum za a ɗaukaka darajarsa a cikin aljanna, ya gan shi maya-maya tare da manyan mutane, ya gan shi ma'an nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin. Mutum zai ga gashi da annabawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran annabawa, zai gan shi da shahidai, zai gan shi da siddiƙai, zai gan shi da salihan bayi a manya-manyan aljannatan nan, aljannar Firdaus. Shi ya san a duniya bai yi aikin da zai kai shi irin wannan matsayin ba. In ya gan shi maya-maya a gefen Annabi Muhammad zama, ya gan shi maya-maya a gefen Sayyidina Abubakar Siddiq, ya gan shi maya-maya a gefen Abubakar Umar al-Faruq, ya gan shi maya-maya a gefen Umar dan Usman dan Affan, ya gan shi maya-maya a gefen Aliyu dan Abi Talib, ya gan shi tare da Sayyida Fadima da Hassan da Husaini, ya gan shi da Aba Huraira. Zai ta mamaki, anna haza, ya aka yi na samu wannan matsayin? Anna haza, ya aka yi na samu wannan matsayin? In ya cika tambaya, sai Allah ya aiko mala'ika, ka je ka gaya masa ka samu wannan matsayin ne bistighfari waladika laka, da hanyar neman gafara ɗan da ka baro a duniya yake karanta Alkur'ani, shine yake maka addu'a, ana tururu, ana yi maka alat alat na karatun Alkur'anin da yake yi. Wannan ladan shine ya kai ka wannan matsayin a cikin aljanna. A ya'yan uwa, ma kiyo iyaye addu'a. A ba mu da wani abu da ba za mu yi musu wallahi na addu'a. Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Malamanmu da suka yi mana sababin iya karatu, Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shine ainihin saƙona na bankwana da tsohuwar shekara da kuma ainihin maraba da sabuwar shekara mai zuwa. Wanda duk ya gani ya yi mun addu'a, ya yi wa ‘ya'yana addu'a, ya yi wa matana addu'a, ya yi wa masoya addu'a, ya yi wa musulunci addu'a. Allah ya ƙara bunƙasa shi, Allah ya ƙara ba mu damar isar da saƙonni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda ya ga wannan saƙo ya tura wa wanda ainihin bai gani ba, domin mu shiga cikin faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa ballighu anni walau ayatan, ko isar da wannan saƙon nawa ko aya ɗaya ce tak Allah ya baka iyawa, to ka koya wa wanda bai iya ba. Waɗannan hanyoyin sadarwar a yi ƙoƙari a isar da saƙon Allah da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da su. Ina kiran samari da 'yan mata da gwaraza da mutane, kada mu yi amfani da social media ɗin nan a wajen yin abin da ba daidai ba. Ka yi wa wani sharri, ka yi wa wani ƙage, ka jefi wani da mugun abu, wannan ba daidai ba ne. Za a tambaye ka abin da ka yi. Saboda haka don Allah mu yi amfani da irin waɗannan kayan sadarwa a wajen isar da saƙon Allah da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kada mu yi abin da ba daidai ba da su, za a tambaye mu. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da zuciya, da ji, da gani, da zuciya, da sauran gaɓoɓi ma, duk sai an tambaye bawa abin da ya yi da su. In kai alkhairi kaga alkhairi, in kai kishiyar alkhairi kaga kishiyar alkhairi. Allah ya raba mu da kishiyar alkhairi, Allah ya ba mu ikon yin alkhairi a rayuwar mu gaba ɗaya. Da waɗannan kalmomi, ni ɗan uwanku, masoyinku, Muhammad Nur Muhammad Arzai Alkanawi Al-Aujari nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.